Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Malama Ladi, wanda marubuciya Nafisa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan kun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da ke cikinta. A baya mun tsaya ne a inda Inno ta kasa magana ma tsabar takaici, sai ta amshi jakar Ladin da yake miƙo mata tana cewa, "An gode Wuro, Allah ya saka, zan ɗau mataki a kan yaron nan kuwa. Tunda bai da kirki, yarinya ta zo zama a gidana haka kawai ya ja min fitina, ina dalili ina ɗan mafari." Baba Wuro ya ce, "Ni ma bari in je zan same su in yi musu kashedi." Daga haka ya fice a gidan bayan ya yi mata sallama. Ita kuma ta kama hannunta suka shiga ciki. Da ƙyar take iya ɗingisa ƙafar, sai ɓarka kuka take yi, ko sauraron Inno wacce take ba ta haƙuri ba ta yi. Har yanzu cikin tsoro da fargaba take, jikinta sai faman karkarwa yake yi, kamar za ta zube a ƙasa. Kai tsaye Inno cikin ɗakin da ta wuce da ita ta zaunar kafin ta ce ta jira ta. Bari ta kira mai gyaran ƙafa ya duba mata ƙafar. Sai ta sangami gyalenta a kan ƙyauren ƙofa ta fice, sai sababi take yi tamkar za ta ari baki. Gaba ɗaya ranta ya ɓaci da abin da gaye ya yi wa Ladi, kuma ta ɗau alƙawarin za ta nuna mishi girman fushinta a kai. Zai ci ubansa idan ya dawo. Ɗakin Ladin ta shiga ta ɗauko mata riga da siket na kanti da ta gani a saman jakarta. Kayan ma haɗin gambiza ne, amma haka nan ta ɗauko ta kai mata ta ce ta sauya tana zuwa. Fitarta babu jimawa ya shigo gidan yana fito daga inda yake yana jin kukan Ladi, sai dai ita ba ta jin shi saboda kukan da take yi duk ta ƙure gidan. Azaba ma ba zai bar ta ta ji ba, tsayawa ya yi yana kallon ɗakin Inno wanda daga nan yake jiyo ihun nata. Har ya taka zai je sai kuma ya dawo da baya yana jan dogon tsaki ya shige ɗakin shi. Sauya kaya ya yi, farar singlet da gajeren wandon shi mai ruwan hanta duk ya yayyage ya ci crazy a jikinsa. Yana gamawa ya saka ƙafafu ya fice a gidan. Kafin Inno ta dawo tuni Ladi ta sandare a wajen saboda yadda zazzaɓi ya rufe ta. Majina kawai take ja, idanunta sun kaɗa sun yi jawur don da ƙyar take iya buɗe su. Tsabar marukan da ta sha a hannun ƙaton can mai kama da basamude. Tuni fuskarta ta sauya kala, ga ta dama farar fata. Wajen ya tashi ya kumbura ya yi jawur, har shatin hannunsa ake iya gani. Marin da kuma ruwan da suka zuba mata shi ya haifar mata da mugun zazzaɓin nan. Ga kuma kukan da ta sha kuma take faman yi babu ko ƙaƙƙautawa. Inno a haka suka dawo tare da mai gyaran targaɗe. Hankalinta ya sake tashi ganin yadda Ladi take yi. Gaba ɗaya ta tsorata ta rasa yadda za ta yi. Mai gyaran ya ce, "Ina ga zazzaɓi ne a jikinta. Ya kamata a sama mata magani, Allah ya kyauta. Gaskiya da alamu za ta ji jiki don ba ƙaramin bugewa ta yi ba. Ki ga yadda ƙafar ta yi fa." Ya ɗaga ƙafar Ladin wacce ta sake tsandara ihu saboda azaba. "To to to, Yusha'u, duba mata ƙafar, bari in je in samo maganin. Wannan yaro dai bai kyauta min ba, ya ja min magana ni ‘yasu." Sai ta fice kuma da sauri bata jira cewar Yusha'u mai gyaran targaɗe ba ta sake fita. Sai da ta siyo maganin sannan ta biya ta siyo mata shinkafar siyarwa tunda ita ma yau bata yi girki ba. Ɗumamen tuwo ta ci ta kwanta da nufin hutawa sai ga Baba Wuro ya zo. Shi ne dalilin tashin nata. Ta samu shinkafar bai ƙare ba don yanzu kusan ƙarfe 4 ne ya yi kwantai ne. Cikin sauri ta wuce gida ta shiga ɗakin nata, a lokacin har Yusha'u ya gama gyaran ƙafar. Amma fa da ƙyar. Da ƙyar Ladi ta bari aka gama gyaran, ta sha kuka kamar za ta shiɗe. Yanzu ma sai gunjin kukan take yi don ba ƙaramin azaba take ji ba. Ga zazzaɓin da ke jikinta nan da nan ta sake rikicewa, tana kwance tana ta rawar sanyi. Har an gama, Inno ta faɗa a sanda ta shigo ɗakin suka haɗa ido da mai gyaran. "Eh an gama Inno, Allah ya kyauta gaba. Sai a yi ta haƙuri, yaran ne an haife su ba a haifi halinsu ba." Inno ta kasa magana saboda takaici, sai ma cewa da ta yi "hmm" kawai. Tana wucewa wajen Ladi ta zauna tare da ajiye abincin hannun nata. Yusha'u mai gyara sallama ya mata zai fita, ta ce, "An gode Yusha'u, zan kawo maka kuɗinka har gida anjima. Yanzun ka yi haƙuri, hankalina a tashe yake wallahi duk na rikice." "A'a Inno, kar ki damu, ki bar kuɗinki, Allah ya ba ta lafiya, ni na tafi." Ya fice yana sake mata sallama. Yayin da Inno sai godiya take mishi har ya fice, sai ta mayar da hankalinta a kan Ladin ta ce, Maza tashi ki ci abincin nan ki sha magani sai ki kwanta. Na san hakan zai sa zazzaɓin jikinki ya sauka, kin ji? Sannu ko? Allah ya ba ki lafiya. Haka Inno take ta jero mata sannu tana ƙoƙarin taimaka mata ta tashi. Da ƙyar Ladi ta tashi tana zubar da hawaye tare da shashsheƙa tsabar yadda kanta yake sara mata. Dole ta shanye kukan saboda ta samu sukuni. A haka ba don son ranta ba ta amshi abincin ta ci kaɗan ta sha maganin sannan ta koma ta kwanta. Inno sai jero mata sannu take yi kamar za ta yi mata kuka. Buga tagumi kawai ta yi tana kallon ta cike da damuwa. Tunanin kawai abin da za ta yi wa Gaye idan ta kama shi take yi. Ta tabbata idan ba ta nuna mishi mugun ɓacin ranta ba, ba zai bar yarinyar nan ta huta ba, zai gamu da ita ne idan ya dawo. Tana nan tana dakon shi. Inno ba ta gusa a wajen ba har sai da ta ga barci ya sori Ladi, wanda kana gani ka san barcin wahala ne, sai sauke numfashi take yi da ƙarfi lokaci bayan lokaci. Ganin haka ya sa Inno miƙewa tana kawar da kanta daga kallon fuskar nata cike da tausayinta a ranta. Ta fice saɓe da mayafinta ta nufi wajen neman Gaye, but duk inda ta je sai dai a ce mata ba a gan shi ba. Hatta wajen zamansu na bakin hanya ta je, sannan ta wuce wajen rijiyar nan ma babu su. Har gidan su Lado ta leƙa saboda ta san nan ne yake zama tunda gidan ya fi musu daɗin zama. Lado ne kaɗai ke a ɗaki a zaune kuma nashi shi kaɗai, sauran duk tare da ‘'yan uwansu suke kwana kuma duka a cikin gida ne. Bayan ta gama yawon neman nasu sai ta dawo gida ta ci gaba da aikace-aikacenta. Tana ta mita cike da ruwan bala'i tamkar za ta ga Gaye ɗin a gabanta. Tuwo ta mulka ta kwashe sannan ta ɗaura miyar ganye ta yi laushi har aka kira sallar magariba. Ladi ba ta farka ba, shi ya sa Inno ta ƙi tashinta tunda ta san ba sallah take yi ba. Sai daga baya ne ta farka don kanta. Nan Inno ta mata sannu, but har yanzu Ladi ta ƙi magana, jikinta babu daɗi duk da ta ɗan samu sauƙi. Ƙafarta ne ke ta mata zugi sosai. Inno ta ce, "Sannu ‘yar nan, kin ji? Allah ya ba ki lafiya, ki daure ga ruwa zan kai miki sai ki je ki yi wanka." Da haka Inno ta lallaɓa ta ta raka ta har cikin bayin da ruwan sannan ta fito. Ita kuma ta yi wankan cike da jin daɗi saboda wankan ya sa ta samu ƙwarin jikinta. Tana fitowa ta nufi ɗakin da za ta shiga, har yanzu idanunta jawur suke, duk fuskarta ta gama kumbura still. Wajen da Gaye ya zabga mata gudumar hannunsa bai washe ba. Inno ta ce, "Ai ba za ki zauna a ɗakin nan ba, nan za ki dawo. Gama saka kayan naki ki dawo nan, dole ne zan yi jinyarki." Ladi ba ta ce komai ba ta shige ɗakin ta shirya cikin doguwar rigar atamfa fara da silkin ruwan ƙwai kaɗan-kaɗan. Hakan ya sa aka yi amfani da yadi mai ruwan ƙwan daga saman rigar zuwa daidai cikinta, inda ƙarshen ne aka saka atamfa. Sosai rigar ta yi mata kyau sosai, sai dai da yake ba ta da walwala ne gaba ɗaya fuskarta ta yi jazir. Sai da Inno ta zo ta sa ta gaba sannan ta wuce ɗakin nata, ita kanta a tsorace take. Shi ya sa ba ta yi mata musu ba, tana shiga ta zauna ta ɗauko wayarta saboda ta kira Kera. Gwara ta faɗa mata ta ɗauke ta a nan gidan don ta yi alƙawarin ba za ta sake zama ba. Gaye ya kashe ta. Yau ta sha azabar da bata taɓa shan shi ba tun da uwarta ta haife ta. Sai dai wayar a kashe yake ko da ta ciro ta duba. Da ta kunna kuma babu caji saboda dama ta kusan mutuwa. Hakan ya sa ta ajiye wayar tunda ba za ta iya tashi ta je ta ɗauko abin cazar ta ba, domin a lokacin akwai wuta ma. Inno wacce ta shigo ɗakin yanzu riƙe da tuwon da ta zubo mata a kwano ta ajiye mata a gabanta. Ta ce, "Ga shi nan, ɗauka ki ci." Cikin sanyin murya Ladi ta kalli tuwon ta ce, "Ba na jin yunwa." "A'a, ya za ki ce ba kya jin yunwa kuma bayan tun shinkafar ɗazu da kika afa? Ɗauka ki ci kin ji, sai ki sha maganinki ki kwanta. Hakan zai taimaka miki. Don Allah ki yi haƙuri da abin da jikana ya miki. Duk da na san abin da ya yi ya ƙazanta, amma ni da shi ne, ina nan zan rama miki, ba zai sake marmarin taɓa ki ba. Ki yi haƙuri kin ji ko?" Shiru Ladi ta yi sai dai ta saka hannu a cikin tuwon ta soma ci. Idanuwanta har sun kawo ruwa tuna abubuwan da suka yi mata. Ta ya za ta iya yafe wa Gaye? Ba za ta taɓa yafe mishi ba wallahi. Duk da ba ta da ƙarfin rama dukan a jikin Ma'u saboda ta san ko ta rama zai iya mata mafiyin wannan idan ya sake kama ta. Dole sai dai ta haƙura ba da son ranta ba, but a ranta ba za ta taɓa yafe mishi ba. "Ki ci tuwon kin ji?" Inno ta sake faɗi tana kallon ta cike da tausayi ganin ta ɗibo tuwon ta ƙi sakawa a baki.
Ɗaya hannunta ta saka ta share hawayen fuskar nata tana jan majina a hankali ta soma cin tuwon. Ƙarshe dai Inno tana zaune a wajenta tana ba ta baki a kan abin da gayen ya yi mata. Kuma Ladin ta ƙi ce mata komai har ta gama cin tuwon ta kwanta. A ranar a ɗakin Inno ta kwana. Yayin da Inno kuma tana ta gadin shigowar Gaye but ya ƙi dawowa, ƙarshe dai kwanciya ta yi tunda bai dawo ɗin ba. Ƙarshe shi ma ba a gidan ya kwana ba don ya san Inno sai ta yi mishi magana a kan arniyar can, shi ya sa ya ƙi dawowa. Bare ya kwana a gidan. Sai dai a ranar da ƙyar ya yi barci saboda tunanin Ladi, tamkar an dasa mishi ita a zuciya an saka ta ta hana shi sukuni. Duk sanda ya rufe ido ita yake gani a cikin idanun, har ji yake yi ma kamar tattausan jikinta wanda bai taɓa jin irinsa ba a cikin jikinsa. Ya yi ya yi ya hana kansa tunaninta but ya gaza. Shi ya sa gaba ɗaya sai duk kuzarinsa ya tafi ya koma shiru. Abu kaɗan sai ya ja guntun tsaki yana laluba jikinsa kamar yana kama ta. Shi ya ma ɗauki abun tamkar sihiri ne. To idan ba sihiri ba ta ya zai riƙa jin ta a jikinsa, yana jin albarkatun jikinta kamar a yanzun ne take manne da shi. Tabbas akwai asiri, yarinyar nan ba mutum ba ce. Dama arnaku suna da asirai, kar a ce ta kama shi ne. Lokacin ya tashi ne a tsakar dare yana zaune ya kasa rintsawa, numfashi ya ja a ransa ya ce shegiya. Duk mayuncinki sai dai ki bar ni inda kika gani Alƙur'an kuwa. Sai ya koma ya kwanta yana sake ƙanƙame jikinsa, a ƙarshe dai a haka ya kwana bai yi barcin kirki ba. Sai da asuba da ya dawo sallah ne sannan ya samu barcin ya fusge shi. Shi kuwa Lado tuni ya shirya ya fice wajen aikinsa tunda dama gaba ɗayansu suna da sana'a. Duk aikin gini suke yi, wasu kuma suna haɗawa da duk abin da ya samu idan sun samu. In dai sana'a ce kowacce iri suna yi, in dai suka saka kansu ba su biye wa shirme ba. Gaye ne kaɗai wanda baya siɗi baya saɗaɗa, kuma shi kaɗai ne ya yi karatu mai zurfi a cikinsu. Har digiri ke gare shi, don ma ya ƙi yin karatun ne daga baya. Da yanzun ya gama masters ɗinsa. Tun babansa yana da rai ya damu ya yi but ƙiri-ƙiri ya ƙi yi. Da yaya aka samu ya yi wannan ɗin ma? Sai da aka haɗa da roƙon Allah, kuma ya ƙi yin aiki a cewarsa yana da Inno da Baba. Ba zai yi aikin uban komai ba. To ƙarshe sai ga shi baban nashi ya rasu, sai Inno kaɗai. Kuma hakan bai sa ya tausaya wa Inno ya je ya nemi aiki domin taimaka mata ba. Sai dai ita ce za ta ciyar da shi ƙato da shi, take jin tausayin shi ba shi yake jin tausayinta ba. A ciki Sanda da Ilu ne kawai suka yi karatun zuwa matakin sakandare. Lado da ya fita sai da ya bar mishi abincin kari sannan ya wuce. Dama a nan ya fi auki, sai dai su ciyar da shi tunda su ne masu sana'a. Gaye wanda aka fi sani da Abdallah, mahaifinsa sunansa Alhaji Abdulrahman, haifaffen Zaria ne gaba da bayansu, kuma mazauna cikin Kufena College Zaria. Inno wato Malama Aisha ta haifi yara biyu ne kacal daga mahaifin Gaye sai ƙanwarsa, sai dai ita ƙanwar Allah bai sa ta yi tsawon rai ba. Tana budurwa Allah ya mata rasuwa, sun ji mutuwar Maryam ba kaɗan ba. Sai dai sun ɗaura wa kansu dangana tunda haka Allah ya so. Babu jimawa kuma sai mijin Inno ya rasu, wanda ya bar ta da ɗawainiyar ɗansu guda ɗaya da ya rage musu. Daɗin abun ma ya yi girma ya mallaki hankalin kansa don har yana taimakon ta. A lokacin ba kowa ke yin makaranta ba sai ɗan wane da wane but Alhaji Abdulrahman Allah ya rufa mishi asiri ya yi karatu tun mahaifinsa na da rai. Ya saka shi, kasancewar shi ma yana aiki ne a gidan wasu Turawa da suke zaune a yankin. To su suka saka Abdulrahman a makaranta suna biya mishi kuɗi. Duk da sun so su haɗa da Maryam but mahaifin nasu ya ce a'a, ba zai bar 'yarshi mace ta yi karatu ba saboda ba su saba gani a nan wajensu ba. Bare kuma su makiyaya ne. Zuwa suka yi suka zauna a wajen. A lokacin babu wasu mutane a wajen nasu sai bukkokinsu da suke kwana a wurin. Mutuwar mijin Inno sai ta ci gaba da kula da marayan ɗanta da kuma mai gari wanda ya kasance aboki ne wajen Alhaji Abdulrahman.
Shi ne iyayensa sun rasu gaba da baya don almajiri ne. Yake zuwa bara a cikin Kufena yana samun abin rufawa kansa asiri. Idan kuma dare ya yi sai ya zo nan wajejen su Inno ya kwana. Asali dangin baban shi suka tura shi almajiranci tunda iyayensa sun mutu kuma su sun kasa riƙe shi. Shi ya sa sanda aka turo shi nan Zaria tun daga can yankin Gombe ya zo, shi ne ya ɓace har ya kasa gane gidan malam. To cikin ikon Allah sai ya yi ta faɗi tashi a haka har ga shi ya samu wani malami a nan Kufena. Ya riƙe shi yana zuwa ya ɗauki karatu. Sai dai malamin mugu ne sosai, ba dama, bai damu da cinsu da shansu ba ko wajen kwanansu. Iyaka ya biya musu karatu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.